إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التلبيد. Babin da ya zo na bayanin talbid. Talbid shine dan farar da gashi ake yi. Akwai sinadari da ake yi, mutum za shi aikin hajji sai ya shafa ma gashinsa, sai gashin ya damfare, ya harhaɗu ta inda kura ko abu baya shiga har ya je kan tsakiya, ya je kan fatan kansa. Shine ake ce ma at-talbid. In za a je aikin hajji ake yin haka. To shine Sayyidina Umar ya kawo magana guda biyu. Wannan maganan in ka kalli zahirin maganan sai kama akwai tanakudi a ciki. Sai malamai suka ce a'a, abinda kake fahimta na tanakudi din ba haka bane ba. Shine abinda yake faɗa kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال، يتي سيدنا عمر يتي: من ضفر رأسه فليحلق ولا تشبهوا بالتلبيد. Yace duk wanda ya je aikin hajji ba talbidi yayi ba, sai ya kisa gashin kansa, ya sassaka gashin kansa, ba kiso kenan ba, to in ya gama aikin hajji ba zai taksiri ba, ya aske. Wala tashabbahu bit talbidi, kada ku ɗauki hukuncin talbidi ku ba hukuncin wanda ya kisa gashinsa. Saboda me? Ya ce talbidi an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi talbidi. An fahimta? Shine hadisin da zai zo daga baya insha Allah. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قال: من أقص رأسه أو ضفر أو لبد، duk wanda ya kisa gashinsa ko ya yi talbidi, faqad wajaba alaihi alhilaq, wajibi ne ya aske gashin, ba shi yayi sisiye ba. In yayi sisiye bai yi ba. To magana wannan hadisin na farko da hadisi na biyu, wala tashabbahu bit talbidi, kada ku kamanta ai kiso da cewa ai shi da talbidi duk hukuncin su ɗaya ne. Sai ce a'a, talbidi an same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mana ya hana kenan a kisa gashin. Sai ne shine manyan malamai sai da suka je suka dawo akan wannan hadisai guda biyu da ake ganin su gaban babu magana a ciki. Qala al-imam Zakariya al-Kandahlawi fi awjazihi: wal awjah indi fi ma'ana al-athari. Yace abinda nake ganin yafi a cikin ma'anan waɗannan hadisai guda biyu, anna man dhafara wajaba alaihi al-halq, wanda ya kisa gashinsa, ma'ana ya kiso kenan, wajibi ne ya yi aski, in ya yi taksiri aka ce bai yi ba. Lil ma'ana yayin ladaini zakarahuma albaji, baji ya faɗi ma'anar da ke cikin waɗannan a cikin sharhinsa. Thumma muni'a an tadfir, bayan ya zartar da wannan hukuncin sai mana'a, sai ce a kada ma mutum ya kisa gashinsa, abin da yake nufi kenan. Wa qala la tatashabbahu, ay la tatashabbahu bidhalika bitalbidi, kada ku kamanta wannan kiso da talbidi. Fa inna talbida thabitun an annabi sallallahu alaihi wasallama, ay talbidi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hadha laysa bi thabitin, kiso kuma bai tabbata ba daga manzon Allah za shi aikin haji ya kisa gashi shi, a'a, talbidi yake yi. Fa zahiru indi, yace zahirin wannan maganan a wajena, annal jumlata thaniya man'un li hadha al-fi'li mutlaqan, ay jumla ta biyu ɗin nan hani aka yi kada ayi kiso. Wal awwal wal ula bayanun li hukmi hadha al-fi'li law fa'ala ahadun. Jumla kuma ta biyu bayani ake na hukuncin wanda ya yi kiso, to in ya yi kiso dole ne ya yi aski, Ba sai ya yi ba, in yayi sisiye bai yi ba. Haka malamai suka faɗa. Saboda abin da yasa malamai suke bin maganganun manzon Allah ko Sayyidina Umar ko sahabbai a samu musu mafita, saboda tanakudi. Abin da ake ce ma tanakudi shine tifka da warwara, contradiction, tifka da warwara, tanakudi. Wannan abu da kake gani kamar abu ne mai sauƙi, ba abin da yake wahal da ɗan adam kamar wannan abin, tufka da warwara, tanakudi. Mutane duk baki ɗaya sun kasu kashi gida uku ne tun daga zamanin manzon Allah har ana da ƙasa. Muminai babu tanakudi, abin da harshe ya faɗa shi zuciyar ya kudurce, abin da zuciya ta kudurce shi harshe yake faɗa. Shi yasa mumini ba shi da tanakudi a cikin zatinsa. Kafirai na biyu su ne kafirai, su ma ba su da tanakudi a cikin zatinsu, zuciya ta kiya, harshe ma ya kiya. Akwai tanakudi? Babu tanakudi, babu tufka da warwara. To ina ake samun wahala? Eh? Munafikai, annifaq, su ne harshe ya ce ashhadu an la ilaha illallah, zuciyar ta kiya, da babu shi a cikin zuciyarta. Wa idza laqul ladzina amanu qalu wa idza khalaw ila shayat qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. To shi yasa Allah ya ba su hukunci, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To wannan tanakudi shine yake tafiya har zuwa yanzu, har ana da kasa. Duk wahalhalun da muke ciki yanzu, duk wahalhalun da muke ciki yanzu, ma'anarsa tanakudi ne. Tanakudi ne. Ina yi muku jagoranci, ina mallakan ku, ina yi muku mulki, abin da nake fada da bakina daban da abin da ke cikin zuciyata. To shi yasa ba yadda za a yi a zauna lafiya. Shine mawaki ya ce, Mutanabbi ya ce, wa min nakadil aishi ala almar'i an tara aduwwan laka ma min sadaqatihi buddu. Yace ba abin da ke wahal da mutane a cikin rayuwa shine kana ganin mutum makiyinka ne, amma kuma larura ta ce dole sai ka yi mu'amala da shi. Hadakan da aka hada kenan. An fahimta? Ba ran da wane zai wannan za su fahimci wancan, ba ran da wa'ancan za su fahimci wannan. Al'adu daban, aƙida daban, komai ya sha bamban daban. Aka ce sai an haɗu. An fahimta? To shi yasa kullum ake cikin tashin hankali, aka kasa fahimtar juna. To haka kai ma a gidanka in kana samu, ana samun tanakudi a cikin maganarka da aikinka, wallahi ba za ka zauna lafiya ba, za ka ji daɗi ba. Haka kana sarki, kana gwamna, kana shugaban kasa, kana minista, kana menene, kana malamin soro ko malamin jami'a ko menene kai, abin da harshe ya faɗa ya dace da abin da ke cikin zuciya. Amma zan zo ina yi muku magana, ni gwamna, ni ne gwamna, ko shi ne gwamna, ko shi ne sarki, ko shi ne malami, yana maku magana, shi ya san abin da ke faɗa muku ba shi ke cikin zuciyarsa ba, ƙarya yake yi. Kai da kake ji ka san ƙarya yake maka, shi ma ya san ka san ƙarya yake maka. Yaushe za a taɓa zama lafiya? Yaushe za a taɓa jin daɗi? Sai dai mu rinka yaudarar kanmu cewa ai muna jin daɗi, muna jin daɗi. Wallahi tallahi ba jin daɗi ba ne. Duk wanda tun daga shugaban ƙasa har minista har majalisa har wani sanatoci har gwamnoni har kwamishinoni, ko duk baki ɗaya mai ake nema a tara? A tara dukiya masu yawa, a gina gidaje manya-manya masu tsada, a hau manya-manyan motoci, manya-manyan riguna, komai mai kyau. Waɗannan abubuwa da ka tara su suna da alaƙa fa da bugun zuciyarka. Daqqatu qalbi mri'in qa'ilatu lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Daqqatu qalbi mri'in qa'ilatu lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Wai bugun zuciyarka na ce ma wannan rayuwar fa mecece? Lokaci ne kaɗan. Duk sa'an da zuciyar ta buga ɗaya, rayuwarka ta ragu. Tana bugawa, tana bugawa, rana ɗaya sai ta kai bugu na ƙarshe. Da ta buga shi kenan ta gama aiki, adadin da aka ɗauka mata ya cika. Shi kenan sai a ce mutum mai duk duniyan nan inda za a kai ka, wallahi ranar taimakawa za a yi ka mutu. Da zaran ka mutu, duk abin da ka tara ɗin nan ka yi hasarar su fa.
Gidajen da dukiyar da menene da menene duk kayi hasararsu. Kaje ina? Kaje inda baka da ajiya, kaje inda kake fada da shi lahira, baka da ajiya, baka tara da makan komai ba. Shine khasirar duniya wal akhirah, wa zalika huwa al khusranul mubin. Kada ka taba jin haushin su wai don sun tara kuɗi mai yawa, wallahi kana da ƙarancin imani. Kai duk sa'an da mutum ke ta, in Allah na tare da kai, don Allah mai karasa a duniya? Duk wanda Allah ke tare da shi yana tare da Allah, mai rasa a duniya? Duk wanda Allah ba shi tare da shi, mai ya samu? Hasara ya tara makan shi. To amma ƙarancin imanin, yadda ake karantar da kai ba a karantar da kai yadda imanin ka zai ƙarfi. Ana karantar da kai ne hayaniya da rigima da rikici da rigima. Ana karantar da kai ana fada da wannan ƙungiya, ana fada da wannan ƙungiya, shikenan ba yanda za ka samu tarbiyyar da za ta sa ka huta, zuciyarka ta natsu, ta samu imani. Wallahi duk wanda Allah ke tare da shi bai rasa komai ba duniya da lahira. Duk wanda Allah ba shi tare da shi, wallahi bai samu komai ba. Wannan matsalar ita ce manya-manyan annaba manzannai suka kai. Fir'auna jabberi ne, ga sojoji, ga manya-manyan makaman kare dangi, ga komai da komai. Ya biyo zuwa, suka biyo wa Annabi Musa. Mutanen Annabi Musa da kansu shaidar hankalin su ita suka ce inna da mudrakuna. Me suka ce? Me suka faɗa? A su mutanen Annabi Musa, inna harfu tauki la mudrakuna, tabbas tun daga sunan Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Kalla, wannan kalimatan da ka fahimce ta da ka huta. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, Allah na tare da ni, ba yadda za a yi ya sallama, ya ɗauke ni ya sallama ma kafirai. Ba yadda kafirai ba su da abin da za ta yi. Wannan addini da ka rasa fa za su zo suna neman shi. Duniyar nan ta zauna shekara 1000 lafiya tana hannun musulmai. Tafiya ta tafiya aka zo ƙarfi ya koma hannun turawa, hannun kafirai, hannun kaza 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 da kaza. Duk da ƙarfin da suke da shi, da makamai da iko da menene, har yanzu sun kasa cire wannan imanin a zuciyarka. Yanzu kai ne kake neman mafita tun da baka da abin da zaka ci. Shugabanninka sun kwashe kuɗi, sun barka da yunwa, sun barka da talauci, kake neman mafita, shi yasa ka rasa. Lokaci zai zo duniya duka tana neman mafita. Tura kasan Turai wallahi za ta zo tana neman menene mafita, ina mafita. A lokacin duk baki ɗaya bakaki na neman mafita, farare na neman mafita, turawa na neman mafita, masu kowa na neman mafita, ina mafita? Wallahi sai an nemi inda musulunci yake, sai an dawo kan wannan addinin da kai kare na da shi, nan ne za a samu mafita. Don Allah bai kaddara tun daga ran da aka ci ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, duk inda ka je ba za ka samu mafita ba sai ka dawo al muddathir al muzammil. Duk inda aka je wallahi turawa da kowa da kowa da kayansu da kwarewa da komai sai sun zo suna neman mafita. Tunda matsalar ta fara ta da ta fara tayar musu da hankali tun yanzu. Duk abin da suke ci sai ga nan an samu musu kaza, wannan ya zo da mota ya take mutane, wannan tashin hankali, sun yi taro, duk dabarar da za su yi sai ka kuma sun samu kansu cikin wani hali. To zai zo ya kewaye kowa, ya hada da kowa. To sa'an nan kowa in ka ga matsala tana damun ka ko ni ko menene, to ni da kai suke damu, in ta damu kowa, kowa zai zo ya manta da abin da ke hannun shi. Ina mafita ake nema? Mafita kuma na hannuwa tana ina? Ina mafita yake? Yana cikin addinin musulunci. Sai an zo ana neman ina addinin shari'ar musulunci ita ce mafita. Shi yasa kaga duk abin da za a yi, a kashe wane ne, a nuna ƙarfi, a nuna menene da menene da menene baki ɗaya, shari'ar tana nan a cikin zukatan mutane ko da ba ku aiki da ita. Lokacin aiki da ita in ya zo ɗauko ta za a yi aiki da ita dole. Ba wai dan musulmai na da ƙarfi ne fa kowa zai zo ya nemi inda suke ba fa, a'a, saboda babu mafita sai hannunsu. An fahimta? Yasa kada ka rena da wannan addinin da kake da kai, ko da ba ka da abin da zaka ci. Kada ka ga suna tara dukiyarku, Suna wadata kansu, ka ce wallahi kafi su kwanciyar hankali, ba sa iya kwanciyar hankali. Ka kalli kowa ka ce min ga wanda ke cikin kwanciyar hankali, ga wanda ke cikin natsuwa. Wallahi tallahi babu, ƙarya ce. Ka tara dukiyar al'umma kai kadai, da kai sai iyayenka da matanka, al'umma ta wahala, sannan ce kana cikin, kai ka san kai kanka ka san baka cikin kwanciyar hankali, kana cikin tashin hankali, kana cikin tashin hankali. Saboda kwanciyar hankali a cikin zuciya take. Zuciyar kuma me yake bata kwanciyar hankali? Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ai mun bayyana ma'ana zikirullahi ko? Yasa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un thumma shikenan. Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗayan su ya sunkuyar da kanshi ya duba wurin kafan shi da ya gamu. Manzo Allah ce ma baluka bi ithnaini Allahu thalithuhuma. Ka kulla alaka tsakaninka da Allah, da'iman kana tare da Allah, Allah yana tare da kai. Manta da duniya, manta da kowa, duk wanda zai ya je ya ta yi, Allah zai kare ka. Inna ma iya rabbi sayahdini. Shi yasa me yake saka mu wahala? Tanakudi. Ma'ana mutane baki ɗaya kashi uku ne. Muminai ba tanakudi, al'amarin su yake haka yake tafiya, abin da harshe ya fada haka yake cikin zuciya, abin da ke cikin zuciya shi harshe ya fada. Shi yasa muminai sai su huta, ba su da jayayya, ba su da tawaye a cikin zuciyarsu. Kafirai su ma a mantakinsu ba su da tanakudi, a'a a'a, zuciyar ta ce a'a, harshe ya ce a'a, ba shi kenan ba. Ina ake samun wahala da tanakudi? Munafukai. Idza ja'aka almunafiquna qalu, to ka gani ko, wallahu, ka gani ko, sai su faɗa da harshen su kuma sun san zuciyarsu babu shi a ciki. To shi yasa da'iman a cikin tsoro suke. Abinda zuciyar ke faɗa ba shi ke cikin, abin da ba shi ke cikin zuciyar ba. To shi yasa suka fi kowa wahala, kuma suka fi kowa wahalarwa. Yasa Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ma'ana munafikai ma wajen zaman su a cikin wuta ya fi tsanani da wajen zaman kafirai. An fahimta? Shi yasa da'iman ka bar imanin ka yana da ɗimi, kada ya sanyi, kada ya mutu. Rike wannan abin, ka riƙe shi da ƙarfi. Khudhul kitaba bi quwwa. Kada ka yi sakaci don baka da abin da zaka ci, don baka da kuɗi, don baka da menene da menene da menene. A a a ko a cikin kasanka, duk tarihin rayuwarka baki ɗaya, waɗanda suka riƙe abu da gaskiya ba su je tara kuɗi ba, za ka ga burinsu ya cika. Ba haka ba ne ba? Wanda suka je kuma da ƙarya suna tara kuɗi, suna cewa da sunan addini ko sunan siyasa, to sun fi kowa wahala, kuma burinsu ba zai cika ba. An fahimta? Babu salati fil baiti, babin da ya zo na yin sallah a cikin Ka'aba, ba masallaci ba, cikin ɗakin Ka'aba kansa. Wa qisaru salati wa taqsiru salati, da yin kasaru, wa ta'jilil khutbati bi Arafa. Ma'ana yin sallah cikin Ka'aba ya yake, ya halatta ko bai halatta ba? Sa'an nan kuma ranar Arafa me ake son liman yayi? Yayi kasaru, sa'an nan ya takaita, ya gaggauta sallah kar mutane su sha wahala. Abinda unwanin ke faɗa kenan. An fahimta? To za mu gani hukunci na farko, yin sallah a cikin Ka'aba. Me yasa aka ce yin sallah a cikin Ka'aba? Saboda ai an ce ka fuskanci Ka'aba ne kai ka yi sallah, kuma aka ce kada ka ba Ka'aba baya. Sai suka ce in ka shiga cikin Ka'aba, in ka fuskanci nan ka ba nan baya, in ka fuskanci can ka ba can baya, in ka fuskanci nan ka ba can baya. Abinda Malikiya suka duba kenan, suka ce ba za a yi sallah, wa'ansu suka ce ba za a yi sallah a cikin Ka'aba ba. To amma tunda manzo, sa'an nan kuma da za ka shiga cikin Ka'aba ka buɗe kofan can kana sallah, baka fuskanci komai ba cikin Ka'aba, jidranil Ka'aba kake fuskanta, tunda ƙofar buɗe take ba a rufe ta ba, ina ka fuskanta kenan? Waje. Sai suka ce sallah ba ta yi ba. An fahimta? Saboda wanda yake cikin Ka'aba, dab da Ka'aba, ba Makka aka ce kalla ba, Ka'aba zai kalla. Wanda yake nesa da Ka'aba ne aka ce ya fuskanci jihar Ka'aba. Wanda yake Najeriya shi ma ya fuskanci jihar Ka'aba. An fahimta?
To amma tunda manzon Allah ya yi sallah cikin Ka'aba, sallah ta yi ko ba ta yi ba? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبة. Yace manzon Allah ya shiga Ka'aba. Huwa wa Usama ibn Zaid, manzon Allah na tare da Usama dan Zaid wa Bilal ibn Rabah da Bilal dan Rabah. Bilal dan Rabah ba Habashi bawa ne fa, bawa ne daga Habashi ya fito, ba haka ba ne ba, amma ƙarfin imanin shi kaga inda ya kai shi. Ba shine sayyiduna a ataka sayyiduna ba, wayan tashi eh sayyidina wa Abubakar. Shi Sayyidina Umar ya ce me? Sayyiduna a ataka sayyidana. Ƙarfin imani kenan. Gashi yanzu da shi da manzon Allah da Usama bin Zaid da wane ne? Da Usman bin Talha al-Hajabi. Eh su suka shiga cikin Ka'aba, kaga inda darajar Bilal ya kai, daga kasan Habasha fa yake. Gashi ya kai shi da manzon Allah da Usama da Usman bin Talha al-Jamahi. Usman bin Talha ibn Talha me aikin su? Da aka buɗe Ka'aba, aka buɗe Makka, manzon Allah ya karɓi makullin Ka'aba, aka yi komai aka gama, sai danka hannuwa Usman ibn Abi ibn Talha. Su ne dangin shi ke riƙe da makullin har yau, har gobe, jikokin jikokin jikokinsu ba wanda idan manzo Allah da ya gama ya ce gashi ya danka hannu ya ce ku ne za ku riƙa makullin Ka'aba ilal abad. In ba haka ba kowa zai iya, kowa na son wannan darajar ko? To shi yasa makullin hannu su yake, kowa ya je yayi abin da zai yi, abin da zai yi, abin da zai yi. Ku zo ku karɓa, manzon Allah ya baku, ba wanda isa ya karɓa. Eh. Fa aghlaqaha alaihi wa makatha fiha. Yace Usman bin Talha da suka shiga sai ya kulle ƙofar, hamilu miftahil Ka'aba kenan, sai kulle. Wa makatha fiha, manzo Allah ya kulle kofan, ko Usman bin Talha ya kulle kofan, sai zauna a ciki. Qala Abdullahi, Abdullahi ya ce dan Umar ko, ya ce fasa'altu Bilalan hina kharaja, da aka buɗe kofan aka fito sai na tambayi Bilal, ma sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ce mai manzo Allah ya cikin Ka'aba da aka buɗe kuka shiga. Faqala ja'ala amudan an yaminihi, ya ce ya sa fila ɗaya damansa. A lokacin filolin da ke cikin Ka'aba guda shida ne, ɗaya daman manzon Allah, biyu baryan hagun manzon Allah, uku bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa amudaini an yasarihi wa thalathata a'mida wara'ahu. Wa kana albaytu yawma idhin ala sittati a'midatin thumma salla, thumma salla. Sa'annan manzon Allah yayi salla a cikin me? A cikin Ka'aba. Abdullah dan Umar ce sai na manta ban tambaye shi baraka'a nawa yayi. A wata riwaya kamar ya bashi labarin raka'a nawa yayi. To akan haka ya halatta ayi sallah cikin Ka'aba kenan ko bai halatta ba? In ka shiga cikin Ka'aba duk inda ka fuskanta kai sallah, sallah ka tayi. In ka fuskanci nan, in ka fuskanci can, in ka fuskanci duk inda ka fuskanta kai sallah, sallah ka tayi. An fahimta? To shine malaman da suka faɗi a suka ce a'a, suka ce ai an ce wala kada ku ba alkibla baya, kada ku ba Ka'aba bayan ku, fuskantar Ka'aba za a yi. In ka shiga kuwa duk inda ka fuskanta ka ba wani baya, in ka fuskanci nan ka ba can baya. To shi yasa suka ce a'a ba za a yi ba sallah a cikin Ka'aba ba. Hala wa haddathani an Malikin, hukunci na farko kenan, babu salati fil baiti. Ma jawabuka? Babu as-salati fil baiti. Law su'ilta ma hukmu as-salati fil baiti fi Ka'ab, fi jawfil Ka'aba, ma za taqulu? Jaiz, jaiz. ثم بعد ذلك يأتي بباقي الأحكام. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أنه قال، أن كربو سالم دان عبد الله دان عمر، شي سالم يتي كتب عبد الملك ابن مروان إلى الحجاج ابن يوسف. عبد الملك ابن مروان خليفة كنا، شي يربط مع حجاج دان يوسف a lokacin da ya aika shi ya je ya yi aikin da ya je ya yi, Allah ya kiyaye.
Kuma shine amirul Hajj wannan lokacin, ya ce mishi me? Allah tukhalifa Abdullahi ibn Umara fi shay'in min amri al-hajj. Yace kada ka saba ma Abdullahi dan Umar. Kusa ne a cikin bin sunna, turke ne, jigo ne a cikin bin sunna. Kada ka saba masa, duk abin da ya ce za a yi shi za ka yi, duk da cewa kai ne gwamna kenan, kai ne amirul Hajj. Qala, ya ce falamma kana yawmu Arafa, ranan Arafa, ja'ahu Abdullahi ibn Umara. Ja'ahu, ad-damir yarji'u ila man? Eh, ila al-Hajjaj ibn Yusuf. Kowa tsoron shi yake ji. Ja'ahu Abdullahi Ibn Umar, sai ga Abdullahi Ibn Umar, wannan amirul Hajj, wannan amirul sunna, amirul sarkin bin sunna kenan, ko shugaban bin sunna. Yazo ya ce hina zalati shamsu, lokacin da rana ta yi mai, to lokacin mai kenan? Azhar. Wa ana ma'ahu, Salim dan Abdullahi dan Umar ya ce ina tare da ubana. Fasaha bihi inda suradiqihi, sai ya je wajen inda Hajjaji yake shema ne ake yi, rumfa ake shema, amma masu mulki ana yin shi ne na kasaita. Faƙala aina haza, aina haza, ina wannan yake? Haza Abdullahi da Umar baya jin tsoron kowa, inda aka ce sunnar manzo Allah da shi kenan, sai dai ayi haƙuri. Aina haza? Fa kharaja alayhi al-Hajjaj. Hajjaj na jin murya shi ya fito. Wa alaihi milhafatun mu'asfara, ya fito yana yafi da mayafi, an rina wannan mayafin da asfar, wani abu jaja haka. Faƙala malak ya Aba Abdurrahman? Ya ce me ya faru ne ya Aba Abdurrahman, ka zo kana ce mai aina haza, kana ɗaga murya? Faƙala, sai ce arrawah, tafiya za mu yi. Arrawah lokacin tafiya kenan, aje a yi Arafa, a yi tsayuwan Arafa. In kunta turidu sunna, yanzu ne lokacin tafiya in sunna kake so. In kuma mulki kake bi ko son zuciya kuma wannan matsala ce ban santa ba. In dai sunna kake ita na sani lokacin kenan. Faqala a hazihi sa'a, ya ce wannan lokacin, wannan lokacin Abdullahi dan Umar. Qala na'am, ya ce i. Qala, shi Hajjaj ya ce fa anzirni hatta afida alayya ma'an thumma akhruj. Yace to ka dan shaurare ni na je da dan kwar na zuba ruwa jikina mana, sa'an nan na fito. Fa nazala Abdullahi ibn Umara, sai Abdullahi dan Umar ya sauka daga bar hawarsa yana jiran shi, hatta kharaja al-Hajjaj fasara baini wa baina abi. Sai Hajjaj ya gama abin da zai yi, sai ya fito, sai suka ya shiga tsakanin Abdullahi dan Umar da Salim dan Abdullahi dan Umar ana tafiya. Fa qultu lahu, man alladhi qala lahu? Salim. Salim dan Abdullahi dan Umar, ga uban shi, ga Hajjaj, Hajjaj na tsakiyarsu. Sai Salim ya ce in kunta turidu an tusiba sunnata al-yawm, in kana son ka dace da sunna yau, faqsur al-khutba wa ajjil al-salah, ka gaggauta sallah, ka takaita khutba, in dai sunna kake son ka dace da ita. Ga uba sunni, ga ɗa sunni, sunna sak ba wasa. Qala, ya ce faja'ala yanzuru ila Abdullahi Ibn Umar. Salim yayi magana ga Abdullahi dan Umar, shi Hajjaj ya kalli Abdullahi dan Umar, ko menene haka ne ko yaya ne? Kai ma yasma'u zalika minhu, don ya ji daga dahir, tun daga Abdullahi dan Umar waye zai shaurari Salim? Falamma ra'a zalika Abdullahi qala, da Abdullahi dan Umar ya ga cewa Hajjaji yana kallon shi ne don ya tabbatar da abin da Salim ya faɗa, sai ce qala sadaqa Salim, abin da Salim ya faɗa maka shine daidai, gaskiya ya faɗa maka. Tayyib, aina mahallu shahidi? Babu salati fil baiti, ai mun gama da wannan ko? To sai ce wa taqsir salati wa ta'jil al khutbati bi Arafa. Aina mahallu shahid? In kunta turidu an tusiba sunnata al yawm fa aqsir al khutbah wa ajjil as salah. Mahallu shahid kenan cikin hadisi. Yanzu unwanin ya fita kenan ko? Magana ta kare ko? Ba ta bukatan bayani ke.
Babu salati bi Minan yawmat tarwiya. Babin da ya zo na yin sallah, bayanin yin sallah a Mina ranan tarwiya. Wace rana ce ranan tarwiya? Ranan 8 ga wata. Za a je Mina a yi sallan azahar, la'asar, magarba, isha, a kwana gari ya waye a yi sallan asuba, ya zama 9 ga wata kenan. Sai a kama hanya ina? Sai a kama hanya Arafa, sai kowa ya nufi Arafa. Wal jumu'atu bi Minan wa Arafa. To, in aka je Arafa sai ya dace ranar Arafa ɗin nan ranar Juma'a ce, wace sallah za a yi, Juma'a ko azahar? Eh? Eh? Me? Eh? Eh, yanzu ka yi duba kai abin nan ko? Za mu gani insha Allah. Ranar Arafa sai ya dace ranar Juma'a ce, suka ce azahar za a yi. Shi yasa ba za a bayyana karatu ba. Raka'a biyu da aka yi ɗin nan ba raka'a biyu, ba raka'o'i biyu na Juma'a ba ne, raka'o'i biyu ne na kasaru. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي الظهر والعصر والمغرب والعشاء والصبح بمنى. باب الصلاة بمنى يوم التروية. Magana ta fita ko? In ya fito daga Makka ne ko daga ina ne dai zai zo, ya yi sallah asuba inda yake, zai zo azahar za ta kama shi ranar 8 ga wata a Mina. Zai azahar, la'asar, magariba, isha, ya kwana gari ya waye, ya sallah asuba wa subh bi Mina. Thumma yaghdu, sa'an nan yayi sammako. Idza tala'at ash-shamsu ila Arafa, in rana ta fito sai ya kama hanya zuwa Arafa. An fahimta? Bangare na farko na tarjaman ya fito kenan ko? Shaura mai ɗaya ɓangaren kuma kenan. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, wal amru allazi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin yadda al'amarin yake a wajenmu babu saɓani, ba ce ne na ce, annal imama la yajharu bil qur'ani. Wajen ku bil qur'ani ko bil qira'a? Bil qur'ani, wa fi riwayatin bil qira'a. Yace liman ba zai bayyana karatu ba a zahar da za a yi din fi zuhuri yawma Arafa, wa annahu yakhutubu an-nasa yawma Arafa, zai ma mutane khutuba ranar Arafa, wa anna salata yawma Arafa innama hiya zuhrun, ay sallar da za a yi Arafa, innama adatu hasrin, wa huwa ithbatu al-hukmi fil madhkuri wa nafyuhu amma adahu. Innama ay sallar da za a yi ranar azhar ce. Wa in wafaqatil jumu'a fa innama hiya zuhur, ko da ya dace rannan ranar Juma'a ce, sallar azhar za a yi. Walakinna qasurat min ajli safari, raka'a biyu da aka yi ɗin nan azhar ɗin nan ba Juma'a bace ba, ai kasaru ne saboda matafiya ne, kasaru ce, kasaru ne kama su. Qala Malikun, Imam Malik ya ce fi imam al-hajji, amirul hajji, idza wafaqa yawm al-jumu'a yawm Arafa, in ranar Juma'a suka dace da ranar Arafa, aw yawman nahari, ko ranar sallah, babban sallah, aw ba'da ayyamit tashriq, ko wata rana cikin ayyamut tashriq, innahu la yujammi', liman ba zai juma'a ba fi shay'in min tilkal ayyam, ba juma'a zai ba, azhar za a yi. Masa inji Imamu Malik, me yasa? Matafiya ne, saboda matafiya ne, raka'a biyu da suka yi ɗin nan azhar ce, matafiya ne, ƙasar suka yi. Matafi juma'a ta waje ba kan shi? Me ce me matafi waje ba kansa? Me yayi wajibi a kan shi? Azhar. Fikihin su kenan. Duk matafi sallar juma'a ba wajiba bace a kansa ba, sunna ce. Azhar ita ce wajiba a kansa, to shi yasa azhar zai yi. Me yasa yayi ta raka'a biyu? Saboda kasaru. Matafi ba yana kasaru ba? Ai an gani ko? Dama an ce Kowa ya zo da biro da alkalami da takarda. Na ga makiwata ina faɗan cewa daqatu qalbil imri'in qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Wannan ya bincika ba biro, wannan ya bincika ba takarda. Wani kuma cikin azumi sai da ya bugu mewa ya ce wallahi malam da kace mu tattahowa da takarda da biro ɗin nan, yanzu muka ga amfanin karatu sosai muna ci. Dole sai da haka, dole sai da haka. Yin karatu don ka ji daɗi ko kana son makaranta ko kana son kaza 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 shine ya kawo mana wahalhalu haka. Na ya je makaranta ne don yana jin daɗin karatun, ko ba inda za shi, ko yana ko abin yana burge shi, shikenan zai fa'idantu da yawa, amma ba da yawa can ƙwarai ba. A'a, sa'an nan kuma wanda yake karantarwa ake da faɗa da jayayya da wannan ƙungiya da wannan ƙungiya, sai a gama abubuwa ba sa shiga zukatan, babu tarbiyya a ciki. An fahimta? In ba haka ba suna karatuttuka nawa aka yi, amma har abada matsala ta tashi an tambayi ka zauna shekara nawa ana karatu da kai, kana da littafi kana gani, mana hukuncin kuma baka sani ba, to me kenan aka yi? Hukuncin kuma baka sani ba, me kenan aka yi? Baka mai da hankali ba ne ba, da kai ma ka zama malami, babban malami. Shi kenan. Babu salatil Muzdalifa, babin da ya zo na bayanin sallah Muzdalifa. Muzdalifa in an dama matakai uku ne. Yau tarwiya ranar 8 ga wata, ina ake? Mina. Kashi gari 9 ga wata baki ɗaya sai a kora zuwa ina? Arafa. Rana na faɗuwa kuma sai a malalo zuwa ina? Muzdalifa. Kashi gari kuma sai a malalo zuwa ina? Mina. Aje ai jifa, shi kenan a sauran Mina. Matakan kenan ko? Ranar 8 ga wata ina ake? Mina, Masjid al-Khif, Mina. 9 ga wata bayan rana ta fito sai duk baki ɗaya a tunkulo zuwa ina? Arafa. Aje a tsaya Arafa har rana ta faɗi. Rana na faɗuwa kuma summa afidu ina sa'an nan a malalo zuwa ina? Zuwa Muzdalifa. Nan za a tsaya a yi magaruba da isha a kwana, a yi sallan asuba, sa'an nan kuma baki ɗaya kuma a me? A taru zuwa ina? Za a je jifa. To daga nan in an yi jifa ranar sallah kenan ko, sai a kama hanya, wanda za shi yi tawafil ifada, wanda zai dan jinkirta, wanda zai kaza, wanda zai kaza. Rannan ne manyan manyan mafi yawancin ayyukan hajji za a yi. Sa'an a dawo a zauna mai na kwana 3 ko kwana 2. Alaisa kazalik? Matakan kenan ka haddace su haka, kai ma ka zama malami kenan insha Allah. An fahimta? To babu salatil Muzdalifa, babin da ya zo na bayanin yin sallah a Muzdalifa, ma'ana daren sallah kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى المغرب والعشاء بالمزدلفة جميعا أي جمعا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kamo hanya zuwa Muzdalifa, ya tsaya hanya ya alwala ya gaggauta. Wani ya ce as-sala, ya ce as-salatu amamak, ya ce sallah na gabanka. Sai da aka yi Muzdalifa, aka yi sauka, aka yi alwala, aka yi komai, shine aka yi sallar magaruba da isha jam'i. Ma'ana lailatul Muzdalifa wannan daren za a yi sallar magaruba da isha jam'i. To ina aka baro azhar da la'asar? Ina aka yi su? Arafa. Arafa aka yi su. Ranar Arafa din kuma ina aka yi asubanta? Amina. قال وحدثني عن مالك عن موسى بن عقبة عن كريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول، يتي أسامة بن زيد ينا فدر شيوا دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة، منظور الله يا داود عرفة زوا من عرفة حتى إذا كان بالشعب نزل فبال فتوضأ. Da ya kai wani wuri sai ya sauka, sai ya yi bawali, sa'an nan sai ya alwala. Falam yusbigh alwudu'a, Falam yusbigh alwudu'a. Ina ma'ana falam yusbigh alwudu'a? Bai cika alwala ba. Sai ka ce manzo Allah bai cika alwala ba. Manzo Allah zai alwalar da bai cika ba? Falam yusbigh alwudu'a, yayi alwalan a gurguje. Eh? Eh? Yayi me? Bai maimaita ba. To in kai alwala ɗaya ɗaya baka maimaita ba, alwala ta cika ko bata cika ba? Alwala ta yi ko bata yi ba? In kai ɗaya ɗaya alwala ta yi, in kai biyu biyu alwala ta yi, in kai uku uku alwala ta yi. Sai dai wanda ya uku ai ba kamar wanda ya ɗaya ba ne ba ko? Eh, dangane da manzo Allah suka ce sai alwala bai cika alwala ba. Eh? Bai mai ba? Bai maimaita ba. An fahimta? Amma kalma falam yusbiq alwudu, ina mana falam isbagh alwudu, menene isbagh alwudu? Shi ka alwala. Amma za ka yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka zabo kalma fa. Ba kowace kalma ba larabiyar kalma za ka ɗauka ka fassara manzon Allah da ita. An fahimta? Saboda Allah da ya halicce shi, in zai kiraye shi ko zai magana da shi sai ya kawo kalma ko kalma wacce take da daraja da girma. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ba haka ba ne ba? Ya ayyuhan nabi, lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, tabtaghi mardata azwajik, wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhan nabiyyu, lima tuharrimu ma ahalla Allah laka. In kai ne tabtaghi kana neman yaddan matarka, manzo Allah yaddan wa yake nema? Allah. To ya saka ce tabtaghi mardata azwajika, wace kalma za a amfani da ita? Eh? Kana neman tabtaghi kana neman me? Natsuwa? Eh? Kana neman ka kwantar musu da hankali. Eh? Kana neman haɗin kan kana neman kwantar musu da hankali. Wanne ne yafi? Yasa wai man ya tsawata manzo Allah ya masa fada, duk ba haka na ba ne. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Zargin sa aka yi? Fada aka yi masa? Ka ba yaro aiki ka ce yayi, sai ka zo ka tarar da ya wahal da kanshi, ka ce me yasa kake wahal da kanka ne? Me yasa kake wahal da kanka? Dan me kake wahal da kanka? Ba a dora maka wannan wahala ba. Zargi sa kake ko tausaya masa kake? Lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Dan me kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajika, kana son kwantar da hankalin iyalanka. Wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki shine mai gafara mai jin kai. Mana in akwai laifi Allah ya gafarta mishi kenan. Dama tintini aka ce inna fatahna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan shi ke nuna cewa kowane ne kai wata rana sai ka nemi haɗin kan matanka. Kowane ne kai, ka fi fir'auna, ka fi kowa ja'irci da ƙarfi da faɗa da masifa, wallahi wata rana sai ka nemi haɗin kanta. Haka ne? Haka ne? Za a iya zama har abada ba haɗin kai, baka nemi haɗin kanta ba, kai kanka za ka ji daɗi? Ba za ka taɓa jin daɗi ba. To ina muke? A ina? Eh? Faƙultu lahu as-salata akan walam yusbigh alwudu'a muke ta neman kalman da zai dace ko?
Nazala fatawadda fa qultu lahu as-salata ya rasul Allah, fa qala as-salatu amamaka. Na farko as-salata, yanzu kuma as-salatu ma'aka, ma huwa al-farq? Ina jami'ar durus al-arabiyya? Eh, as-salata mana ilzami as-sala, mana ayi sallah za a yi kenan. Na kuma as-salatu amamaka mubtada da labari. Faraki ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau abar hawarsa. Falamma jaa al-muzdalifa, da ya zo Muzdalifa, nazala fatawadda fa asbagha al-wudu'a, sai manzo Allah ya sauka sai alwala kaman yadda ya saba yi. Wancan ya ce ya alwala ba yadda ya saba ba, ko bai maimaita ba, bai maimaita ba da ba yadda ya saba ba, wanne ne yafi? Ba yadda ya saba yi ba. Fa asbagha alwudu'a, sai alwala yadda ya saba yin ta. Thumma uqimati salatu, sa'an aka tada ikama, fa salla almaghriba, sai manzo Allah ya sallaci magriba da sauran sahabbai, ya yi musu sallah. Thumma anaka kullu insanin ba'irahu fi manzilihi, sannan kowa ya je daure rakuminsa a in masaukinsa. Thumma uqimat al-isha'u, sa'an aka tada ikaman sallar lisha, fa sallaha wa lam yusalli bainahuma shay'a. Ma'ana ai jam'in magarba da isha kenan, ba ai nafila tsakanin magarba da isha ba. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عدي بن ثابت الأنصاري أن عبد الله بن يزيد الخطمي أخبره أن أبا أيوب الأنصاري أخبره أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، يعني صلى ترى منذ الله أتشكين حج بنكوانا المغرب والعشاء، سن صلى مغرب da isha بالمزدلفة جميعا، جمعي أكي مغرب ركع أكو، أكي إشاء ركع نوى بيو. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يصلي المغرب والعشاء بالمزدلفة جميعا. عبد الله بن عمر يا كسنتي صلى المغرب والعشاء مزدلفة يي جمعي. باب صلاة منن. Lokaci ya ƙarfe 5 ko? To in yaso sati mai zuwa sai a san lokacin da za a yi sallah da lokacin da za a tashi karatu, rufe karatu ko? An fahimci cewa imanin da muke yake tare da mu ɗin nan kyauta Allah ya ba mu, ba aiki ba ƙarfi muka nuna ba, shi yasa kar mu yi sakaci da shi ko? Duk abin da ka rasa matukan imanin ka na tare da kai, wallahi ba kai hasara ba. Duk abin da za ka samu kuma matukan ka rabu da imaninka, wallahi ka yi hasarar duniya da lahira. An fahimci wannan magana ko? Za a sake maimaitawa, duk waɗanda ke so su tara duniya da su zalunci bayan Allah, su wulakantar da su yi abin da za su me suke so su tara? Kuɗi, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, manya-manyan riguna, abinci masu duk komai baki ɗaya. Da duk waɗannan da ka tara su, kana tara su ɗin, zuciyarka na bugawa ɗaya bayan ɗaya. Daqatu qalbi mri'in qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqu wa thawani. Tana bugawa ɗaya bayan ɗaya, rana ɗaya akwai bugun ƙarshe, tana bugawa sai ta shi kenan, bugun ƙarshe kenan, ba za ka ƙara ko ɗaya ba, mai shi ya mutu kenan. Duniya kuma illar da ke cikinta sai ka gama tara ta sai ka tafi ka barta, kaga kai hasarar ta kenan ko? To inda zaka je din kuma sanadiyar tara duniya ka rusa inda zaka. Kaga duniya inda ka tara kai hasara, to inda ka je baka tara ba shi nan ne zaka samu jin daɗi. Eh, gidaje ne guda biyu da kai, gida ɗaya Abuja, gida ɗaya Kano ko Katsina ko inda kake garin ku na gargajiya. Jin daɗin rayuwa sai ka raya Abuja, duk abin da ka samu yana Abuja. Ran da duk tafiya ta kama Abuja za ka ji daɗi, amma aka ce yau za a je Kano fa, saboda me? Baka raya wannan gidan ba, Abuja kaɗai ka raya. An fahimta? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.